A safiyar Lahadi 25 ga watan Oktoba ne dai aka waye gari mutane suka yi ta fashe-fashen rumbunan ajiye hatsi na gwamnati da ma na 'yan kasuwa a jihar Adamawa sakamakon zanga-zangar EndSARS da ta rikide ta zama barna. An lalata ofisoshin gwamnati da kwashe duk wasu kayayyaki masu amfani da aka samu a ofisoshin. Haka ma rumbunan ajiye abinci, inda jama'a suka yi ta wasan jakuna a gonar kabewa a wajen. Akalla ofisoshin ma'aikatan gwamnati da kuma na 'yan kasuwa da makarantu guda 13 aka lalata a jihar, kama daga ofishin Upper Benue River Basin da ke Yola ta Kudu, makarantar koyar da sana'o'i wato Technical College, kwalejin Aliyu Mustapha, ofishin karamar hukumar Yola ta Kudu, da rumbun ajiyar hatsi na hukumar bada agajin gaggawa ta tarayya wato NEMA, da na hukumar Kwastam, da babban rumbun ajiyar hatsi na gwamnatin jihar Adamawa na Corporate da ke Yola fadar jihar, da ma sauransu. Wanda hakan ya sa gwamnatin jihar Adamawa ta saka dokar kulle a jihar baki ɗaya.
I'm giving a 12-hour ultimatum beginning from 6 p.m. this evening to 6 a.m. tomorrow morning to the hoodlums to return whatever they looted from public and private warehouses and homes to the nearest police station and traditional rulers' houses from the ward to the district level.
A wani jawabi da gwamnan jihar Adamawan ya yi, Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, ya kuma baiwa mutane sa'o da su dawo da kayayyaki da suka yi awon gaba da su zuwa ofishin 'yan sanda mafi kusa ko ga masu unguwanni domin tsiratar da kai daga fadawa fushin hukuma. Haka ma jami'an tsaro za su bi gida-gida domin kwato duk wasu kayayyaki da aka sace. Tuni kuma rundunar 'yan sandan jihar Adamawan ta cafke akalla mutum 150 da laifin barnata da kuma wawurar dukiyar gwamnati da ta 'yan kasuwa, inda kuma suka ce doka za ta yi aiki a kansu.
Sannan sace-sacen da suka yi, muka samu daman kwaso turaktoci guda biyu, wasu motoci da kuma keke napep da kuma sauran kayayyakin noma da wasu abubuwa wanda aka kakkama duka, hatta kwanukan gidaje duka mun ka samu muka kwato a hannun wayannan da suke hannunmu. Kuma har ila yau muna nan muna gudanar da bincike mu tabbatar da duk wanda aka same shi da laifi wanda ya saba ma doka, to za yi fuskanci hukuma domin a yi hukuncin da doka ya.
Kawo yanzu dai al'amura sun fara lafawa a jihar, inda duk inda ka je jami'an tsaro ne zaka samu a jibge. Abubakar Halidu, Voice of Arewa, VOA.